Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Mai bani na yi wa magiya cikin dare ko safiya, waƙa da na ɗauroniya shi ke zubo mini aidiya. Allahu na yi maka godiya, sanya tashar mu ta gaskiya, ta ƙara zagaya duniya, amin ku amsa ko ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Ramadan wata in ya tsaya, garuruwa muka garzaya, ɗauko karatu bai ɗaya ciki wajen Najeriya. Ƙur'ani zancen gaskiya, mu naɗa mu yi masa kwalliya, ciki muna zuba dukiya domin ya zagaya ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Daɗi a sauraro, zuciya yake horo, imani a ƙaƙƙaro, lada ciki da akwai kuwa. Malamai da dama mun saka, duba da kanku kusan haka, dan ko da sara sussuka ga miji ba za fa ya faɗi ba. Abu Yasir ta yo fice, mai yaɗa addinin mu ce, da babatun wani ce kuce haskenta ya gama ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah mahalicci subhanahu wa ta'ala, wanda ya ba mu dama, ya ba mu lafiya ta ƙara ganin wannan rana ta ci gaba da karatunmu na tafsiri cikin wannan wata mai tarin albarka, wata na Ramadan, a wannan shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da rana ta 17 ko ga wata na Ramadan, wanda yake daidai da rana ta 27 a wata na uku a cikin wannan shekara ta miladiya, shekara ta 2024, a inda muke gabatar da wannan karatu na tafsirin Alƙur'ani, inda jiya muka koro bayanai da dama a cikin wannan sura Mai tarin albarka, Suratul Ghafir ko kuma ka ce Suratul Mu'min, tunda tana ta ba da labari kamar hira ce ta kasance da abubuwa da suka kasance tsakanin Fir'auna da shi wannan muminin bawa ɗan uwansa. Wannan yasa ake kiran wannan sura da Suratul Mu'min. A inda muka yi bayanai da dama akan kaɗaita Allah Subhanahu wa ta'ala da ƙudurarsa da ikonsa da abubuwan da za su nuna maka Allah, ka san su, ka kuma ƙaddara shi, ka ƙara girmama shi. To a inda muka tsaya a wannan karatu namu akan aya ta 34 ko 33, a inda za mu tashi akan aya ta 34 cikin faɗinsa Subhanahu wa ta'ala, wa laqad ja'akum Yusuf. To malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب. الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana bayani akan yanda ya faru da dukkan annabawa, haka dai yake faruwa da sauransu. Idan sun zo sun kawo Allah, sun ce a tsaida Allah a bauta mishi shi kaɗai, ƙaryata su ake. To shine nan yake daɗa maimaita mana abin dai da yake daɗa tasliya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ba akan shi aka fara ba. Dukkan abin da ya gani an yi wa wasu kafin shi. Ya ce wa laqad ja'akum Yusuf.
Yusuf ɗan Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam kafin zuwan Musa alaihi salam ai ya zo kuma da bayanansa bayyanannu wanda za su nuna a yadda da annabta, a yadda da Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne. Allah ya ce fa ma ziltum fi shakkin mimma ja'akum bih, ya ce ba ku gushe ba, kuna nan dai a cikin shakka da abin da akan abin da ya zo muku da shi na dangane da Allah subhanahu wa ta'ala, hatta idza halaka, har izuwa kuna zaune a cikin wannan shakkar har zuwa lokacin da aka halaka ku, a qultum lan yab'asa Allahu min ba'dihi rasula, har kuka dinga cewa fa babu wani annabi da zai zo bayansa, an riga an gama wani annabi, an gama annabta, babu wata annabta da za ta zo a bayansa, babu wani wanda zai zo ya masu umarni ko ya hana su. Kawai su sun riga sun san an ƙare, duk wanda ya zo ya riga ya wuce. Ya ce Allah subhanahu wata'ala suna zaton cewar ba zai ƙara turo da wani annabin ba bayan wa'annan annabawa su Yusuf alaihi salam. Kazalika yadullu Allahu man huwa musrifun murtab. Allah subhanahu wata'ala ya ce da haka, da irin wannan siffofin ne Allah subhanahu wata'ala yake halakar, yake batar da duk waɗanda suka kasance masu juya baya ne, su ba su yadda da Allah ba, kuma masu ƙaryata zuwan Allah da kuma faruwar annabta. To da Allah subhanahu wata'ala ya wasafa su da juya baya da ƙarya, a wannan dama baya taɓa rabuwa da su. Allah kuma ya nuna cewar baya shiryar da su, baya shiryar da masu irin halin su, ba zai kuma nusashe su zuwa ga yin aikin alkhairi ba, la'annahu raddal haqqi ba'da an wasala ilaihi, saboda suna mayar da gaskiya bayan ta iso musu. Shine Allah ya ce to wannan shine makomarsu, shine kuma shine jaza'in da subhanahu wata'ala zai musu na cewar ya hana su shirya. Tun da gashi sun jizguna, sun ɓata, sun yi zage-zage, sun yi abubuwa ga addini da Allah da annabawansa, to Allah sai ya toshe musu hanyoyi wanda za su samu shiriya. Shi yasa a wata ayar yake cewa falamma zagu azagallahu qulubahum, a lokacin da suka juya baya to sai Allah ma ya zame musu zukatansu, suka zama ba za su ga gaskiya ba. Yace wa nuqallibu af'idatihim wa absarihim kama lam yu'minu bih, ya ce Allah muna jujjuya zukatansu da ganinsu gaba ɗaya kamar ma ba su taɓa imani ba tun a farko. Wa nazarhum fi tughyanihim ya'mahun, ya ce mu bar su su ci gaba da tughyanin su da ci da batan su da jin daɗi akan abin da suke na bata. Wallahu la yahdi alqawma zalimin, lalle Allah subhanahu wataala baya taɓa shiryar da bayi waɗanda suka kasance masu azalunci, sun zalunci kansu, mashirkai kenan. Sai Allah subhanahu wataala yake siffanta mana shi kuma musrif, wanda yake israfi a rayuwa, wanda kuma ya kasance maƙaryaci. Faƙala, sai Allah ya ce allazina yujadiluna fi ayatillah, duk waɗanda suke yin ja'in ja akan ayoyi na Ubangiji subhanahu wata'ala wadda take bayyananniya ce, ta nuna maka gaskiya, ta nuna maka ɓata, kamar yadda kake ganin rana kake ganin ɓata, kake ganin wata a gabanka, haka Allah ya bayyana mana gaskiya gaskiya ce, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya kuma umarce mu da mu guje mata kuma mu riƙe mu riƙo da gaskiya. Yace wa'annan da suke yin faɗa da mujadala da wani a fito na fito akan ayoyin Alkur'ani ko ayoyin Ubangiji, bi ghairi sultanin atahum, ba tare da suna da wani dalili wanda suke riko da shi na gaskiya ba. Sai Allah ya ce me ya faru da su? Kabura maqtan inda Allahi wa inda allazina amanu. Yace lallai girman fushi na Ubangiji zai tabbata a kansu, haka kuma musulmi shi ma mumini zai yi fushi da abin nan da suke aikatawa. Ai kamar ke ce a yanzu ki ji ana mujadala tsakanin musulmi da wanda yake kafiri, ki ji yana zagi ga addini ko yana ƙaryata ayoyi na Allah, sai kin ji zuciyarki ta miki ciwo. To shi ma Allah subhanahu wataala baya so kuma baya jin daɗi abin da ake shi yasa ce kabura maqtan inda Allahi wa inda alladhina amanu. Lallai dukkanin fushi da rashin jin daɗi yana tabbatuwa a gurin Ubangiji a yayin da ya ji ana ƙaryata addininsa ko.
Ana ƙaryata shi, ya ce a wannan lokacin yana jin ba daɗi. Haka kuma musulmi na ƙwarai shi ma baya jin daɗi a yayin da ake ko jizguna musulmi akai, sai ka ji a ranka bai maka daɗi ba, balantana kuma a taɓa Allah. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce wala tasubbu alladhina kafaru fa yasubbu Allah udwan wa zulma. Allah subhanahu wata'ala ya ce kada ku zagi Ubangiji a gaban kafiri, kada ku zagi kafiri da abun bautar su kai a gabansa, kuna zagin sa, shi kuma zai ji haushi sai ya je ya zagi Ubangiji. Kaga an yi ba a yi ba kenan. Yace kazalika, haka Allah subhanahu wata'ala yake rufe zukatan kafirai na dangane da jami'a ta ayali fir'auna mutanensa. Yatba Allahu ala kulli qalbin mutakabbirin jabbar. Kamar yadda kuka gani Allah ya toshe wa fir'auna sani, ya toshe masa ya gano Allah, ya san Allah, ya dawo kan hanyar daidai. To haka fa Allah yake yi wa zuciya ta wanda ya juya wa Allah baya. Shi ma sai ki ga ba zai taɓa gane gaskiya ba. Ke kina ta ganin a cikin ɓata yake, kina tausayinsa, kina gane masa rayuwa da take a gaba da mutuwa, shi baya ji baya gani, domin Allah ya riga ya rufe masa zuciyarsa, baya taɓa gane gaskiya. Sai yake cewa Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana abin da ke faruwa da abin da Fir'auna yake. Sai ce wa qala Fir'auna, ai sai Fir'auna ya kasance yake cewa Musa yana mai ƙaryata shi akan da'awar nan da ya zo da ita, kuma yana tabbatar da shi fa shine Rabbil Alamin. Wa iyazu billah, yana cewa shi fa shine Ubangiji da kansa, yana ƙaryata allantar Allah subhanahu wata'ala da daidaitarsa akan al'arshi. Yace ya Hamana, sai ya kira wazirin nan nasa wannan Hamana, ya ce masa ibni li Sarhan, ya ce da Allah gina mini gini dogon gaske, ina so in hau saman nan, la'alli attali'u ila ilahi Musa, ina so in je in gano Allah nan na Musa. Wa iyazu billah, ki ga jur'a irin ta kafiri. Wa inni la'anni dhunnuhu kadhiba, ya ce ina fazatan Musan nan ƙarya yake, don haka kawai ina so in hau sama in je in gano Allah nasa, in gan shi kirikiri, in yi magana da shi. To kin ga nan yana daɗa nuna miki cewar kamar yadda muka faɗa a jiya, Fir'auna lissafinsa baya nisa, kullum zancensa ɗan gajere ne, kuma a haka yake ganin cewar shi Allah ne. Ba zurfin tunani, ba fasaha a maganarsa, babu hikima a maganarsa. Ya ce yana ganin cewar Annabi Musa ƙarya yake yi. Ya ce walakinnahu yuridu an yahtadu fir'auna wa yaktabir al'amru bi nafsihi, shi da kansa yake so ya je, baya so ya tura wani. Shine Allah subhanahu wata'ala yake faɗa akan bayanin cewa ya ɗauke shi akan hakan, shi ya ɗora shi akan hakan, da shi ne ya riga ya rufe masa zuciyarsa, baya gane gaskiya. Ya ce wa kazalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi. Allah subhanahu wata'ala ya ce da haka muka ƙawata wa Fir'auna munanan aikinsa, sai yake ganin su kyawawa. To haka zunubi yake, wanda yake aikata shi sai ya ta ganin kamar saura waɗanda ba su fantama ba su ne a abin tausayi, su ne masu suke cikin halin ƙaƙa na kayi, su ne gasu gasu. Ya to shi kuma yana cikin tashin hankalin da zuciyarsa ma ba ta iya zama daidai, baya iya samun nutsuwa ta rai. Ya ce to amma haka Allah yake zayyana ayyuka na wanda suke sun ɓata. Ya ce wasadda anis sabil, Allah ya ce haka sai ya toshe hanyoyin da duk mutum zai gano gaskiya ba zai taɓa ganowa ba. Wa ma kaidi fir'auna, Allah ya ce babu wani abu dangane da aiki na kaidin nan na fir'auna illa fi tabab, illa ya kasance a cikin asara da wacce take mai da shakawa a rayuwarsa ta duniya da lahira. Wanda duk zai riko da irin wannan halayya ta fir'auna, to shi ma fa zai kasance ne a cikin wannan asarar a rayuwarsa ta duniya, a rayuwarsa ta lahira ma kuma ya ƙara komawa cikin wannan asarar, wa iyazu billah. Ya ce wa qala alladhi amana, sai shi wannan mai bautar na gaske wanda ya yadda muminin nan, sai ya zauna ya tara mutanen gari yake musu nasiha, ya ce ya ƙaumi, ya ku jama'a ta, shi dai har yau bai gajiya ba. A farkon sura mun yi bayanin yadda ya yi bayanansa da yadda yake kira da mutane da yadda ya riko da Allah ya gasgata Ubangiji. Ya ce ya ƙaumi tabi'uni, ya ce ya ku jama'a, wallahi ku bi ni, ku bi ni, Ya ce ahdikum sabilin rashad, zan shiryar da ku zuwa ga hanya sambal, hanya wadda take ta daidai, hanya wadda take ta Ubangiji wacce ya yadda da ita. Ya ƙara, ya ƙaumi inna ma hadhihi alhayatid dunya mata, wallahi ku guji san duniyan nan. Wannan duniyar da kuke ganinta ba komai bace illa rayuwa kawai a cikinta. Wanda ya ribace ta shine wanda ya ji daɗin duniya ya ji daɗin lahira. Wannan shine abin da nake yawan faɗa a ɗan Najeriya. Mun taso, kullum ina maimaita maganan nan, mun taso a cikin ƙasarmu ƙasashe sun samu ci gaba, suna jin daɗi, za su buɗe famfo su sha ruwa wanda suke so mai daɗi, za su kalli wutan NEPA ba tare da ta yanke ba. Iya biyun nan inda za a ba mu su, mun gama jin daɗin rayuwarmu, ya isar mana, ba sai an ba mu wasu abubuwan ba. Iya wannan zai saukar mana da arziki a ƙasashenmu, a cikin ƙasarmu. Amma har yau tun da aka haife mu har izuwa yau rayuwar nan haka take, tun ma kafin a haife mu haka take, har yau babu wuta babu ruwa. To wannan shi ke sa nake daɗa cewa ɗan Najeriya, kar kai asara biyu, kar ka zauna ka yi zalunci, ka cuci wani, ka cuci kanka, ka ƙi bin Allah, ka ƙi bin hanyar Allah, kuma a rayuwar Najeriya baka ji daɗi ba, baka ci nama yanda kake so ba, baka ci shinkafa mai kyau ba, baka sha ruwa mai kyau ba, baka sha iskan fanka ba. Akwai yanzu waɗanda tun da azumi ya fama wataƙila ba su ga wutan NEPA ba. Ruwan famfo kuma so sai dai in sun siyi pure water. Kullum ruwa ne na zartsi, wani ya jawo a rijiya, wani kuma ya siya a haka ya sha, bai san tsaftarsa ba, bai san yaya yake ba. A yanzu ci gaba ya kai ƙasashe waɗanda gas ma ta pipe ake tura musu shi. Yanda za a turo miki ruwa ki buɗe famfo, haka ake tura musu. Idan gas ya ƙare kawai daddanna lambobi zaki a turo miki da gas ya cika miki. Mu aka muke ɗauka, a mashin muke ɗauka, wannan da gawayi take amfani, wannan da itace, waccan da kara. Gashi nan dai rayuwa wadda take ta wahala. Shi ma mai kuɗin da kike kallon sa a tunani yake, mara kuɗin a tunani. To wannan me wata irin rayuwa ce? Tunda rayuwar mu ta zama haka, me ya kamace mu? Sai mu koma ga Allah, mu riƙe Allah don mu samu mu ji daɗin rayuwar da take jiran mu a gaba, kamar yadda Allah ya ce kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Har ka kai ga lokacin da za a ce ga ta nan, tamatta'u, ku ji daɗin rayuwar ku, ga ta nan, wannan rayuwar da kuka yi a baya gaba ɗaya ta wuce, wani baƙin ciki, wani damuwa. Kamar yadda na ga wata 'yar uwa baiwar Allah tana cewa ni gara ma inda na tara wani abu a lahira in mutu in huta da wannan rayuwar, ga 'ya'ya shida a zagaye da ita, ga sabuwar haihuwa ta yi jaririya, gashi kullum ta Allah 1000 mijinta zai bata, ita ce za ta yi musu abincin rana, ita za ta yi na dare, ta rasa inda za ta saka ranta, ka rasa ta ina za ka kama. To ka koma ka riƙe Ubangiji, sai ka ga ka samu sauƙi. Dan duk wanda, kamar yadda malamin mu Allah ya ji kansa yake faɗa, ya ce duk wanda ya tsinci kansa a Najeriya ya san cewar Allah ya jarabce shi. Allah ya jarabce ka da ya halicce ka a cikin Najeriya, ya sanya ka a cikinta. To kuma wataƙila ma ba kai makaranta ba, wataƙila ba ka da ilimin, ba na arabun ba na boko. To kar ka zo ka zama ka tafi a banza, ka zo a banza, ka wuce a banza. Kada wannan wahalar da muke sha ta zame mana a sababi kuma ta samun wata wahalar a gaba. Mu yi ƙoƙari mu san Ubangiji, mu ƙara kusanci da shi, za mu ɗan samu sauƙi. Kamar yadda kika ga halin rayuwa ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi rayuwa wadda take ta kunci, rayuwa ta wahala, rayuwa ta rashi, ta rashin kuɗi, amma me samun zuciyarsu suke yi cikin jin daɗi, babu wata damuwa da take damun su saboda wannan riko da Allah da suka yi. To wannan shine sai ki ga mutum yana yawo yana fandan fandan, ki gan shi kamar ba shi da damuwa, yana da damuwarsa, amma ya yarda Allah shi ke yi, Allah shi ke bayarwa, da wannan yake samu yayi bacci ya ji daɗin rayuwarsa. Ya ce wa ƙala alladhi amana, bayan ya yi musu kiran nan yake daɗa gaya musu ita duniya da kuke ganin ta ɗan jin daɗi ne na ɗan lokaci, wa innal akhirati hiya darul qarar. Ya ce wallahi ku sani rayuwar lahira ita ce tabbatacciyar rayuwa wacce babu yankewa a cikinta. Don haka ku yi haƙuri ku bar duniyan nan, ku ji daɗin duniya, amma ku dinga tunawa da lahira, kuna tattarawa, kuna tarawa wannan rayuwar da take a gaba. Ya ce man amila sayyi'a, duk wanda ya je ya aikata sabo na Ubangiji subhanahu wata'ala na dangane da sabo, ya ce fala yujza illa mislaha, ba za a ɗauko zunubin wani a ɗorawa wani ba.
Abin da kai kwatankwacinsa, idan zunubi zai baka zunubi ɗaya ka aikata shi, ɗayan nan za a rubuta maka. Idan biyu ne, biyu ne, in uku ne, uku ne. Amma ba a taɓa ninkawa wani aikin da ba nasa ba, ko kuma a ɗauki zunubin wani a ɗorawa wani. Ya ce wa man amila salihan, dukkan wanda ya yi aiki kyakkyawa, min zakarin aw unsa, wannan daga adalcin Ubangiji, ya ce da mace da namiji baligi, duk wanda suka aikata aiki mai kyau, wa huwa mu'min, yana suna masu cikakken imani, suka yi ayyuka waɗanda suke salihai. Wanne ne aiki salihi? A amalil qulubi wal jawarih, aikin da zaki a zuci da aikin da zaki a fili. Aikin da zan yi a fili, kyautata alwalata, yin sallata, yin azumina, wa'annan aikin haji, umara, duk suna cikin aiki wa'anda suke da jikinki da ƙabbanki kike aikata. A'malul qulub su kuma su ne zikiri, karatun alkur'ani, tasbihi, duk wa'annan abubuwan da kika san cewar na Allah ne yana son su, su ne a'malul qulub. Zaki yi su a cikin zukatanki, a cikin ranki, ke ke kadai kin riƙe carbi ne ko kina tafa babu carbi, kina tasbihi, ki hailala, ki salatin annabi, ki istighfari, ki zo ki yi tasbihi, ki yi tahlili, duk wa'annan abubuwan a'malul qulub ne wanda kuma suke sanya wa zuciya raha, su sa mata nutsuwa, ta samu kwanciyar hankali. Yace to duk wanda ya wa'annan ayyukan, ko kai wancan na gaban jikinka ko kuma mai su zumunci, duk suna cikin a'malul jawari, wanda zaki taka kafar ki ki je ki biya kuɗin mota ki je ki gaida dangi, ki gaida ƴan uwa, ko kuma ki sa kati a wayar ki ki kira ki gaishe su, duk suna daga cikin wa'annan kyawawa na ayyuka. Yace fa ulaika yadkhuluna aljannata, ya ce duk waɗanda suka aikata wannan ayyuka na jiki ko na zuciya za su shiga aljanna, yurzaquna fiha bighairi hisab, Allah zai azurta su a cikin aljanna ba tare da me neman wani lada ko hisabi ba. Yace wa ya qaumi, duk yana gaya musu ne da su dawo su bar tafiyar Fir'auna. Wa ya qaumi mali ad'ukum ila naja, ya ce ya ku mutane na, me yake damun ku ne? Ina ta kiran ku zuwa ga nasara, ina kiran ku zuwa ga rabauta, wa tad'unani ila nar, amma ku ba kwa ji, kuna ta kira na ma wai in zo mu fada wuta tare da ku, wa iyazu billah. Yace ba zan bi tafiyar ku ba, shi fa ya riga ya bi tafiya ta Annabi Musa alaihi salati wassalam. Shine nan sai yake fassara mana, ya ce tad'unani li akfir billahi wa ashrik bihi ma laysa li bihi ilm, ya ce kuna kira na in kafirce wa Ubangiji in masa shirka akan abin da bani da ilimi a kansa, wa anna ad'ukum ila ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar, ya ce ni ko kiran ku nake yi ku zo zuwa ga mai ƙarfin nan subhanahu wataala, mai gafara wadda babu wata gafara wacce ta kai tasa, wanda yake kowa a gabansa yake durƙusawa yake kaskantar da kansa. A yau kuma kuka ce kun tuba, Allah yana maraba da ku, zai goge muku wa'annan zunuban naku gaba ɗaya, ya zuba muku kyawawa akan littafinku. Don haka ku bari, ku guji wa'annan abubuwan da kuke yi. Shine nan suke cewa ya ce la jarama, ya ce lallai yaqinan haqqan annama tad'unani ilaihi laysa lahu da'watin fid dunya wala fil akhirah. Yace wannan abin da kuke kira na a kansa, wallahi Allah bai taba turo wani ya zo yayi da'awa a kansa ba, ko ya kira wani ya ce ya yi riko da shi ba. Don haka ba zan yi riko da wannan abin da kuke ba. Ya ce wa anna maraddana ila Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce ba komai tunda ba ku ji ba, kuma komar mu ai za ta koma gurin Allah nan bayan mun mutu subhanahu wa ta'ala. Wa anna musrifina hum ashabun nar, ya ce duk masu juya baya wa'anda suke ji da kansu, ya ce wa'annan fa sun tabbata su ne wa'anda za su shiga wuta. Allah ya kiyashe mu, Allah ya kare mu. Wannan yana miki nuni da yanda malamai suke ƙoƙari gurin nasiha da kira da nuna wa mutane. Ki duba ki ga duk juma'a ta duniya sai an yi huɗuba. Masallatai sun fi nawa a cikin garinmu wanda suke huɗuba, wannan wanda kuma huɗubar kowanne tasa daban, kowanne kira yake yi akan a wannan ya ce a bar ƙarya, wannan ya ce a riko da gaskiya, wannan ya ce a yi sadaka, wannan kira dai. Kullum burin mu mu mutu mu gudu tare mu tsira tare, mu kai ga gurin Ubangiji subhanahu wata'ala muna masu aminta, muna masu jin daɗi ba tare da la'antar juna ba. Na'am.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم دعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فدعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba ya ce shi wannan bawa yana ya bayan ya gaya musu ya ƙara gaya musu ya ce fasatazkuruna ma aqulu lakum, za ku tuna da abin nan da nake gaya muku a wata ranar da akwai lokaci, kamar yadda ayoyin baya suka gaya mana ba'da hin ba'da hin ba'da hin, bayan wani lokaci a ranar alkiyama kenan kowa zai tuna da abin da aka gaya masa na alkhairi wanda bai aikata shi ba ya so a ce ya aikata shi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da aya take nuna mana cewar ɗan mamaci baya taɓa tuna wani aiki na alkhairi da yake fatan ya zo ya yi a duniya irin sadaka. Sadakan nan ita ce burinsa idan ya ga yadda ake ɗaɗɗaga darajar mamata, kowanne kuma ya ji an ce masa wannan matsayin sadaka ne ta kai shi. Sadakar iyalinka, ke yanzu ko shekara 100 mahaifanki suka yi da rasuwa, in kina yi musu sadaka wannan sadakar za ta ɗaukaka darajarsu a makwancinsu. Za su ta ganin suna kaiwa wani matsayi. Yau ko da hatsi ne kika ɗiba kika siya kika ajiye, kwata ne ko rabi ne ko kwano ɗaya, ki ce kullum kin alƙawarin wannan sadaka ce ga mahaifina da mahaifiyata, kullum kawai zan watsa tsuntsaye su zo su tsatsaga su sha su ci wannan. Wallahi za ki ga iya matsayin da za su kai a gurin Ubangiji, a wannan matsayin da za su kai a makwancinsu, wanda kuma aljanna ce insha Allahu kake fatan za su kai ta. Don haka shi ɗa, kamar yadda muke faɗa a kullum, addu'ar iyayensa ba ta taɓa gushewa gare shi, kuma ba zai taɓa daina ta ba har sai shi ma nasa ran ya fita daga jikinsa. Don haka ba a tsufa da mutuwa, ba ka tsufa da yi wa iyayenka addu'a. Ko da yau shekarar su 100, kar ki daina. Wannan shine alƙawarin da ke kanki, wannan kuma shine wajibin da yake kanki, wannan kuma shine mai hakkinsu da yake a kanki bayan mutuwarsu. Ki musu addu'a, ki sada zumuncinsu, ki musu sadaka. Wannan sadakar suna ƙaunarta, suna buƙatarta, tunda har aka gaya miki ba abin da mamaci ke so ya da ya yi a duniya irin sadaka. To don haka kar ki ce wai ke baki da hali. Dukkan duniya Allah ya umarta da mu kyautata, mu yi sadaka, mu yi aiki na alkhairi. Don haka ba mai kuɗi ba talaka, kowa iya ƙarfinsa ne, iya daidai gwargwadon ikonsa ne.
Iya daidai gwargwadon abin da yake da shi, shi zai ɗauka ya bayar. Ba a ɗora maka an ce ka ɗau ƙaton abu, babban abu, ka je ka yi wa iyayenka sadaka da shi ba, a'a. Ya ce to don haka don su tuna su ma su samu wannan matsayin. Ya ce to za ku tuno da wannan bayanan na da nake muku a wata rana. Ya ce wa ufawwidu amri ila Allah, ya ce na miƙa al'amari na gaba ɗaya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, domin shi ne yake riƙe da maslahar rayuwata, shi ne kuma zai kare ni daga sharrin da kuka ɗauko mini, shi ne kuka yi ƙoƙarin ku ɗora mini, da dukkan cutarwar da kuke nema ku yi mini, ko waye shi. Wa ufawwidu amri ila Allah, wannan akan kanki, akan kowa ma. Wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Wannan ba ƙaramin makami bace, ba ƙaramin takobi bace a rayuwar bawa, a rayuwar ɗan adam, saboda babu wanda ba shi da mai hassada a tare da shi, babu wanda kuma ba shi da maƙiya a rayuwar shi. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ido gaskiya ne. Don haka akwai abin da ke za a yi miki idon ki bai gani ba, ba za ki taɓa gani ba, ba kuma za ki san an yi miki ba. Amma shi Allah yana gani, yana kuma ganin tasarrufin da yanda wanda ya ɗauko sharrin zai yi duk akan idon shi, kuma yana tare da shi. To don haka in ka ce wa ufawwidu amri ila Allah, na miƙa dukkan al'amari na gaba ɗaya ga Ubangiji. Domin me? Domin shine wa inna Allah basirun bil ibad. Allah shi ke da idan da yake ganin bayansa gaba ɗaya. Kowa da mai alkhairi da mai sharri da mai kyautatawa da wanda baya kyautatawa, duk Allah subhanahu wataala yana ganin su. Yace ya alamu ahwalihim, ya san halayyar mu gaba ɗaya, duk abin da ke cikin zukatanmu ya sani, kuma shi ne zai kare ni daga dukkan sharri, shi ne kuma zai tabbatar mini da samun dukkanin wani dukkan wani alkhairi. Yace fa waqahu Allahu sayyi'ati ma makaru, sai kuwa Allah ya amsa masa wannan addu'ar da yi, sai Allah ya kare shi da dukkan kaidin da suka ɗauko za su yi na niyyar su ƙona shi ko su kashe shi. Sai me ya faru? Wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab. Allah ya tabbatar da me a kashe jama'a ta fir'auna da fir'aunan gaba ɗaya a inda suka bi Annabi Musa, Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su. Bayan nan me sai Allah ya tabbatar mana cewar bayan mutuwa akwai azabar kabari, kamar yadda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama suka tabbatar mana cewar bayan bawa ya mutu an yi masa tambaya, akwai zama da za a yi a cikin kabari, kuma shi ga zaman nan akwai wanda yake a ni'ima, akwai wanda kuma yake a cikin azaba. To wannan ayar ita take tabbatar mana da cewar akwai azabar kabari. Yace annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Yace menene azabar da Allah zai wa su Fir'auna? Yace wuta ce za a dinga kawo su cikinta kullun ta Allah da safe da yamma. Kamar yadda kike zikiri na safe kike na yamma, to su kuma haka ake kawo su cikin wuta, a saka su su ɗanɗane ta da safe, a saka su su ɗanɗane ta da yamma. Kamar yadda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana, ya ce ai daman bayan an gama yi wa bawa tambayoyi, an tambaye shi man rabbuka, ma dinuka, ma nabiyuka, duk ya amsa, to Allah subhanahu wataala zai ce to a nuna masa, ya ce unzur ila maq'aduka fil nar aw unzur ila maq'aduka fil janna. Za a ce ka kalli mazauninka a gidan aljanna, ko kuma a ce ka kalli mazauninka a gidan wuta, wa iyazu billah. To wannan aka ce wannan mazaunin naka a kullun ta yamma, kullun da safe da yamma, sanyinsa ko zafinsa zai dinga zuwar maka. To kamar yadda wannan aya ta tabbatar mana cewar su kuma su Fir'auna da dukkan jama'ar da suka bi shi suna cikin azaba ta Allah subhanahu wata'ala a wannan yayin da suka kasance a cikin wannan halin na saba wa Allah. Yace wa yawma taqumu sa'a, haka kuma Allah ya ce bayan sun ji wannan, mu muna duniya, to ranar kuma da za a tashi alkiyama, Allah ya ce adkhulu ali fir'auna ashaddil azab, ya ce ku sanya mini jama'ar fir'auna da fir'auna gaba ɗaya a cikin matsananciyar azaba. Wa iyazu billahi, Allah ya kiyashe mu. To akwai hadisai da dama waɗanda suka tabbatar mana da wannan akan cewar akwai hadisin Aisha radiyallahu anha ta ce Anna yahudiyya dakhalat alaiha, akwai wata bayahudiya da ta shiga gurin Aisha radiyallahu anha ta ce mata na'uzu billahi min azabil qabr, muna neman tsari da ga azabar kabari. Fasa'alat Aisha radiyallahu anha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an azabil qabr, sai Aisha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan azaba ta kabari. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata na'am, azabul qabri haqqun, tabbas azabar kabari gaskiya ce. Qalat Aisha radiyallahu anha, sai Aisha radiyallahu anha ta ce fa ma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'du sala, ya ce ta ce ban taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yayi sallah ba, illa ta'awwaza min azabil qabr, har sai yayi addu'a ya nemi tsari da azabar kabr. Wannan su ne zikirai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu a bayan mai tahiya ta ƙarshe ta sallarki kafin ki ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ai ya ba mu zikirai wanda ya ce bawa ya dinga neman tsari daga azaba ta kabari da kuma sharrin fitina ta a ƙarshen zamani da sharrin fitnatul masihid Dajjal. Wannan yana nuna miki cewar lallai akwai azaba ta kabari wacce take jiran bayi a nan gaba. Allah ya ni'imta mana kaburburan mu. To sai Allah subhanahu wataala yake tabbatar mana, ya tabbatar da cewar su za su sha tsananin azaba fiye da azabar da kowa zai sha, su wa'annan mutane na Fir'auna da dukkan jama'ar da suka aikata irin aikinsa ko suka bi irin hanyoyin da Fir'auna ya bi. Allah ya kiyashe mu, Allah ya nuna mana gaskiya ya tsayar da mu akan daidai. To sai Allah yake ba mu labari akan abubuwan da za su faru a tsakanin 'yan wuta na dangane da faɗa da za su yi da junansu bayan sun riga sun tsinci kansu a cikin wutar. Ya ce wa izi ya tahajjauna finnar, za su yi ta ihtijaji a rayin da suka ga kansu a cikin wuta, suna mai barantar junansu daga ayyukan da suka aikata. Fa yaqula du'afa, kin san akwai wa'anda suke ba su da ra'ayin kansu. Ba su da ra'ayin kansu, shi yasa ake son ka san kanka. Ka san kanka idan ka wayi gari ka girma ka balaga, ake so ka duba kanka ka san gaskiya, ka gane hanyar gaskiya. Kar ka zama daga cikin irin wayannan du'afa ɗin. Kawai sun ga wannan ya bi wannan hanyar yana samu a cikin ta sai su ma su bi shi. Ba su san hanya ce ta ɓata ba, ba su tsaya sun kalli kansu ba, ba su tsaya sun kalli wannan hanyar ta daidai ce ko ba ta daidai ba. Ai hanya ko ta iyaye ce. Annabi Ibrahim alayhi salam ya nuna maka cewar idan ba ta gaskiya ba ce ba zan bi ta ba. Na bi hanya wadda take ta gaske, wadda na san cewar ta Allah ce. To nan shine Allah yake gaya miki cewar abin da zai faru da 'yan wuta a yayin da suka shiga cikin wuta, masu ƙasƙancin ra'ayi da kuma hankali a cikinsu, me za su ce? Za su ce lillazina stakbaru, sai su gaya wa waɗanda suka girme su a cikin saɓo, waɗanda suke da girman kai a cikinsu, inna kunna lakum taba'a. Mu fa su ce sun kasance fa su bin su suke yi, ‘yan abi yarima a sha kiɗa kenan. Kaɗai su duk inda wa'annan suka biyu sai su bi su, duk inda suka yi yanda suke sallah haka suke sallah, ba su taɓa zuwa sun karanta littafi sun ga yanda ake sallah ba, ba su taɓa tambayar yanda ake alwala ba, kawai sun tashi sun ga yanda ake alwala to su ma haka za su yi ba tare da neman ilimi ba. Kar ka zama ɗan abu ya rima a sha kiɗa, domin za ka sha wahala a nan gaba a rayuwarka. Ko meye na rayuwa ana so ka san kanka, ka zama kana da ra'ayin kanka. Ko me aka kawo a gaba aka ce ku zaɓa, ki tsaya ki san wace ce ki. Wannan ina da ra'ayinsa ko ba ni da ra'ayinsa, ina so ko ba na so, kada kawai saboda wance tana so shikenan ni ma na shiga. Ba komai kawai tunda kina so ni ma ina so, a'a. Ki tsaya ki san kanki, ki san ra'ayin kanki, saboda ke ma yanzu uwa ce, wasu ne za su zo a ƙarƙashin ki, wasu za ki ɗora. In kika zama ke baki da ra'ayin kanki kuma an baki 'ya'ya 15, su ma duka kin ɗora su akan ba su san ra'ayin kansu ba, me kenan akai? Ai an samu babban naƙasu kenan. To nan shine Allah yake nuna miki, sai su ce wai su fa sun kasance suna bin su ne fa kawai a rayuwarsu har suka ɓatar da su. Ba su san cewar a cikin shirkar suke ba, ba su san cewar a ɓata suke ba. Wa ya gaya ma? Ai ba uzuri. Kamar yadda muka faɗa, ba uzuri tunda Allah ya ka a cikin arewa, ga makarantu, ga rediyo, ga malamai, ga masallatai. Kana da damar da zaka gano gaskiya, ka yi riƙo da ita, kuma kana da harshe, kana da hankali da zaka roƙi Allah ya tsai da kai akan daidai, ya nuna maka daidai, kamar yadda annabawa suka nuna mana.
Annabi Ibrahim ɗin nan kaɗai ya ishe ki ki kalla ki gani yanda ya ce bai gano inda gaskiya take ba, ai bai zauna ba. Roƙa yake yana ta nema a gurin Allah ya nuna masa inda gaskiyar take don ya samu ya bi hanyarta. To haka ke ma ake so. In ba ki da malami ko kina jin kunya ko waye, ita roƙon Allah ya yaye miki wannan kunyar. Ki je ki nemi ilimi. Ko menene ga Allah nan a gabanki, ba wata kunya tsakaninki da shi, ba wanda yake jin abin da kike faɗa. Daga ke sai shi. Ko wata halayya ce kike yi ba ta da kyau, gaya wa Allah. Allah ka yaye mun wannan halin, ni kaina na san ba shi da kyau, kuma ba na jin daɗinsa. Allah kai nake roƙo, kai ka halitta ni ka sanya ni nake cikin wannan hali. Allah a yau idan ka cire mini ya ciru, idan kuma ka bar shi babu mai iya cire mini shi. Don haka Allah ina roƙonka ka yaye mun wannan halayyar ta mara kyau. Kuma in kina da halayya mara kyau ki taimaki ‘ya'yanki ki roƙa musu Allah kar ya gadar da su wannan halayyar. Dukkan halinki mara kyau, don akwai waɗanda suke fantama da cewar halayyar ‘ya'yansu, halayyarsu suke fata ‘ya'yansu su gada. Kana manta za ka mutu kuma shikenan su yi hagali irin taki, ke baki wa naki iyayen addu'a ba, haka ke ma kuma za ki je ki tashi a cikin naki kabarin babu addu'a, haka za ki ta zama. Sai dai ki ta ganin mutane suna ta samun daraja, suna ta samun matsayi, ke kuma kina ganin dama wannan ranar ba za ta zo ba. Dukkan mu fa ba wanda ya san ranar mutuwar shi. Kuma duk wanda kika ga ya mutu wallahi baya so. Babu wanda yake so ya mutu a duka duniya. Kowa da kika gani lokacinsa ne ya yi, kuma ba za a ƙara masa ko sakan ɗaya ba sai ya mutun nan. To iya wannan ya ishe mu, ya ishe mu mu san kanmu, ya ishe mu mu san cewar eh akwai wani aiki a gabanmu. A shekaran jiya jiya ake faɗan matar da ta zo ta karɓi sadaka, tana zuwa karatun nan namu amma ta faɗi ta mutu. To ta nan za ki daɗa tabbatarwa ba wanda ya san ranar mutuwarsa. Ba wanda ya san ranar mutuwarsa, kuma ba wanda ya san ran inda zai mutu, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa ya ce nafsi la tadri madha taksubu gadan. Bata san abin da za ta samu gobe ba. Kina nan a zaune baki sani ba gobe za ki samu kuɗi. Kina nan a zaune baki sani ba ko gobe zuwa za a yi duk a zana na nan. Kowa a ce bulala 100 za a masa sannan ya fita daga gidan nan. To haka baki san me za ki samu ba a gobe, na alkhairi ko na sharri. Sannan ya ce kuma ita rai bata san me la tadri bi ayyi ardin tamut. Bata san a wace ƙasa za ta mutu ba. Kuma Allah ya ce qul innal mautal ladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ita wannan mutuwar da kake ta gudu kake ta gudu akan ta, wallahi sai ta zo ta same ka. Don haka ba wacce take so za ta mutu. Don haka duk da bakya so ake so ki roƙa kanki addu'a, Allah ya sa ka cika da kyau da imani, kuma Allah ya baka ikon ka aikata daidan da zai maka amfani a can. A hakan zuciyarka ba daɗi, kai ta tirsasa ta kana yi wa kanka addu'a. Addu'a ta kobin mumini, addu'a kuma tana taimakon bawa a duka rayuwar shi. Ya ce to shine nan Allah subhanahu wata'ala yake faɗa mana, ya ce su sun kasance ba su da ra'ayin kansu, bin su kawai suke har suka tsinci kansu a cikin wuta sun ɓata. Ya ce ƙwalal ladina stakbaru, sai su manya-manyan kafiran sai su ce musu inna kullum fiha inna Allaha qad hakama bainal ibad. Sai ya ce ai su ma ɗin, ai da mu da ku ɗin gashi duk mun tsinci kanmu a cikinta. Don haka Allah ne ya riga ya yi hukuncinsa a kanmu, ba su ba ne suka yi janyo musu, kawai ku kuka janyo. Dama shi kansa shedan ɗin ma da kansa ai in ya tara mutane a ranar alkiyama zai ce shi fa kada ku yi kuka da shi. Kowa ya yi kuka da kansa, saboda dama sai da Allah ya gaya muku kar ku bi shi, amma kuka ƙi ji kuka bi shi, kuka bi ra'ayin zuciya. Don babban bala'i a gabawa ita ce zuciya. Innan nafsa la'ammaratun bisu'i, ita zuciya dama umartar mummunan aiki take yi. Sai waɗanda Allah ya zaɓe su a cikin bayi su ne kawai za ki ga suna jujjuya al'amuran su su da su koma kan wannan. Amma in dai ka laru akan zuciyarka to da na sani ta same ka a rayuwa. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qala alladhina finnar, sai wa'annan na wutar suke cewa Suke ce musu me? Likazanati jahannam, suke cewa wannan mai gadin wutar, ud'u rabbakum yukhaffifu anna yawman min al'azab. Dan Allah ka roƙa mana Allah ya sauƙaƙa mana ko rana ɗaya ce mu ji babu wutan nan. Subhanallah, wai wasu dawwama fa za su yi a cikin wuta. Dawwama fa, in an je lahira fa babu wata, ba wata duniya fa, an shiga kenan har abada babu fitowa. To su fa in sun shiga ci kenan fa. Ki duba ki gani iyakacin rayuwar da zaki yi kaɗai daga aurenki zuwa yau. Misali, da kina cikin faraga a gidanku, baki san komai ba, yi miki ake kawai abinci, ki zo ki ɗiba ki ci ki koma ki kwanta, ba ki san cas ba, ba ki san as ba. Sai kuma lokaci yayi kika girma, aka ɗauke ki aka yi miki aure. Daga aka yi miki auren nan, shekara ɗaya, shekara biyu, duk baki san wasu matsaloli ba. Daga zarar an ce kuma yau gashi kin waye gari kin haifi ‘ya ko ɗa, to mas'uliya ta fara hawa kanki. Da a gidanku kwata-kwata baki ma san cewar ana zuwa a ce salamu alaikum, ‘yan NEPA sun zo karɓan kuɗin wuta. Amma da kika yi aure sai ki ji an ƙwanƙwasa, ke ɗin nan ake jira ki fita, hajiya mun zo karɓan kuɗin wuta. Wataƙila ke za ki biya, wataƙila shi zai biya. Haka ke za ki wayi gari ki tashi da safe ki ce kai ku yi maza ku je ku kira mai ruwa. Da a gidanku sai dai ki ɗau bokiti ki ɗiba kawai ki shiga wanka. Amma yanzu da nauyi ya hau kanki na ke za ki kira mai ruwan ki tsaya ya zuba, a baki kuɗin ki bashi. Haka dai mas'uliya ga ta nan kala-kala. To wata za ki ji ta ce wallahi yau shekara ta 20 da aure, amma gaba ɗaya a wahala nake. Shekara 20 da aure haka ta hayayyafa a kunji-kunji, da kwai babu, haka za ta haihu ba tabbas ɗin kuɗin biyan asibiti, a biya kuɗin asibiti da ƙyar, ta haihu a fito, suturar da yaron zai sa ba ta sani ba za ta samu ko ba za ta samu ba, kayan da za ta sa a jikinta, abincin da za ta ci, duk a haka ta haɗa wannan 'ya'yan. Har ta zo kuma wata nauyin ya kai wance ta isa aure. Zan yi mata aure ban san yaya ba, zan samu mahaifinta ba shi da shi, ita ma ba ta da shi, ta zauna ta lissafa abin da za ta kai wa wancan gidan aurenta, ledar tsakar ɗaki, gado, katifa, kayan girke-girke na kicin, dukkan wa'annan a kanmu yake, ta ina za mu iya? Duk wa'annan shekara 20 za ta zo kuma wataƙila ita ma wannan 'yar ita ma ta taƙaddarar ba gidan daɗi za ta ba, sai ta faɗa, kin ga an ƙara ɗorawa akan wani tashin hankalin da wani tunanin. Kin ɗauke ta kin kai ta gidan aure kina murna, to shekara ɗaya ta zo da wani ciki tana shirin haihuwa, nan ke ake jira ki taimaka da yaji, ki taimaka da abin da za ta ci, ki taimaka da suturar da za ta yi, duk kuma wannan fa ba dawwama zaki a cikin shi ba. Amma kin gaji, kin tsufa, kin wahala a ciki, to ki ƙiyasto wanda shi kuma zai dawwama a wuta. Ke a nan wataran kina dariya, wataran kina farin ciki, wataran kina jin daɗi, wataran yau wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Yau daɗi, gobe farin ciki, gobe baƙin ciki. To shi kuma wannan a cikin wutar zai dawwama, ba ranar fita. Ba ranar fita. To gashi su yau suna nema yukhaffifu anna yawman min al'azab. Kaɗai Allah ya yafe musu rana ɗaya su samu su ɗan huta, su ɗan fito su ɗan sha iska su ji yau ba su ɗanɗana azaba ba. To don haka ake gaya wa bawa gaba ɗaya rayuwarka jarrabawa ce. Ita kanta rayuwarka da rayuwata da rayuwarki da rayuwarsu da rayuwarta duka mu dinga kalla muna ɗaukan darussa a ciki. Kana ɗaukan darussa to su ne za ka je ka yi aiwatar da rayuwar da take a gaba take jiranka. To Allah subhanahu wata'ala yana cewa sai suke cewa suna mai neman Allah ya ba su sauƙi da rangwame a cikin wannan azaba. Ya ce shi wannan mai gadin gidan wutan mala'ika kenan ya ce awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinat, shin annabawa ba su zo muku ba suna bayyana muku gaskiya akan irin wannan? Shin ba a yi muku wa'azi ba?
Shin ba ku je gaban mai wa'azi a azumi ba? Shin ba ku ji a rediyo ba? Shin ba a gaggaya muku cewar wannan ranar duk za ta zo ba? Kuka rufe kanku, kuka ƙi ji? Qalu bala, da bakinsu sai su amsa su ce ƙwarai sun ji an faɗa. Amma me? Fad'u, ka loƙa mana mu dai kawai Allah nan ya fitar da mu daga cikin wannan halin da muke. Allah ya ce wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Ba abin da zai yi da addu'ar su da roƙon su, a ɓata suke, kuma addu'ar su a ɓata za ta. Don haka mutum ya kai ga gargara, ai Allah baya karɓan tufansa. A yanzu a lafiyarka, a sihharka, yanda kake ji da ƙarfi, aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce igtanimul khamsa qabla al khams, ka ribaci biyar kafin biyar. To a wannan lokacin suke, a nan ake buƙatar ka ribaci wa'annan lokaci. To Allah subhanahu wata'ala ya ce inna lanansur rusuluna wallazina amanu fil hayatid dunya. Kin karanta? Lallai Allah subhanahu wata'ala ya ce za mu nasarar da annabawanmu da duk waɗanda suka yi imani da su fil hayatid duniya, a rayuwarsu ta duniya, wa yawma yaqumul ashhad, da kuma ranar da masu shaida za su tsaya a gaban Allah su yi musu shaida. To wannan shi yake nuna miki shi Allah yana nasarar da bayansa waɗanda suka yi riko da imani da shi. Dukkan halin da ka tsinci kanka, ka maishe shi gurin Ubangiji subhanahu wata'ala, to zai nasarar da kai akan wannan al'amarin naka a rayuwa ta duniya da rayuwa ta lahira. Yace yawma la yanfa'u zalimina ma'ziratihim, a wannan ranar ce ranar da Allah ya ce wannan neman uzuri na azzalimai kafirai ba zai musu amfani ba. Walahumul la'ana, Allah ya ce suna da la'anta. Kin san me la'anta? Allah ya nesa da bawa, ya nesanta shi da rahamarsa. Yana can ƙololuwa bai isa ya ga fuskar Ubangiji ba, balantana ya samu ɗan sanyi-sanyi daga rahamar Ubangiji. Ita ce la'anta. Allah ya kiyashe mu. Walahum su'ud dar, Allah ya ce kuma suna da mafi makoma mafi muni, gidansu wanda yake mafi muni. Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan kuwa ba komai ba ne sai wuta ta Allah subhanahu wata'ala. Allah ya kiyashe mu daga sharrinta da dukkan ayyukan da za su kusantar da mu da wuta.
ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه. فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون. إن الساعة آتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya ba mu labari akan abin da ya faru dangane da Musa alaihi salam da Fir'auna da dukkan abin da zai ya faru da mutanensa da sojojinsa, sai ya faɗa mana kuma hukunci ga maiman hukunci gare shi da kuma 'yan wuta. Sai Allah yake gaya mana kuma cewar ya ba wa Annabi Musa alhuda, shiriya, ayoyi, ilimi, wanda zai shiryar da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya, wanda ya ce wa aurasna bani Isra'ila alkitab. Allah subhanahu wata'ala ya ce muka gadar da banu Isra'ila, muka gadar musu da littafi wanda shine littafin Attaura, wanda ya haɗa a cikinsa shiriya da kuma ilimi da hukunce-hukuncen shari'a, wannan da kuma alkhairai da targibi da nuna hanyoyi na gujewa sharri da hanyoyi na samun alkhairi. Ya ce wannan kuma babu wanda zai yi fahimci wa'annan illa ulil albab, sai wa'anda suke masu ilimi malamai. Ya ce fasbir, kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi haƙuri kamar yadda ulil azmi minar rusul suka yi haƙuri. Annabawan da Allah ya turo su zuwa ga mutane wa'annan biyar, Allah ya ce ka yi haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri. Inna wa'adallahi haqqun, lallai alƙawarin Ubangiji gaskiya ne, in dai ya riga ya faɗa babu kokwanto a cikinsa. Wannan cewar ka yi haƙuri akwai alkhairi da yake tafa zai zo ya same ka, za ka mulki duniyar ma gabaki ɗayanta. Fa ƙauluhu, faɗinsa inna wa'adallahi haqqun, daga cikin dalilai ne na cewa ana so kowane haƙuri ya fi haƙurin da ya fi kowanne shine haƙuri akan yi wa Allah subhanahu wata'ala ɗa'a da yi masa biyayya, wa annama yukrihahu Allah, ka kuma yi haƙuri akan abin da Allah baya son shi. To shine mafi ƙololuwar haƙuri, ba iya haƙuri an zage ka kai shiru shikenan shine haƙurinka ba. Haƙurinka shine an dake ka ka yi haƙuri, an gaggaya maka magana ka yi haƙuri, an hana ka haƙuri abinci ka yi haƙuri. A'a, mafi shi ma haƙuri ne wannan, amma mafi ƙololuwarsa shine haƙuri a yayin saɓon Ubangiji. An hane ki ki yi da wata, cewar Allah ya hana, ya ce kar ku yi, wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada wani yayi da wani a cikin ku, kar wani ya faɗi mummunan halin wani a gurin wani. Dukkan abin da ka san ba zai ji daɗi ba, to kar ka furta shi a inda zai ji kuma baya gurin, sai dai a gaya masa daga baya. Wannan shine yi da mutane. To Allah subhanahu wataala sai yake nuna miki, ya ce wannan an ce ba kyau. To duk a lokacin da za a yi shi dan mata mun fi jin daɗin sa fiye da komai. A zauna a tattauna akan wata, a zauna akan wannan ta ce zo ki sha labari, ki ba da labarin kishiyarki, ki ba da labarin uwar miji, ki ba da labarin dangin miji, ɗan ƴan uwan miji. Ya fi daɗi a zaga, a ce mata tinkiya, a ce mata wannan, duk ana can ana rubutawa, sai lokacin da zance ya fito kuma wani ido ya raina fata. Tun a duniyar ma ido zai raina fata, yana rantsuwa yana cewa ba shi ya faɗa ba ko ba haka aka yi ba, yayi ta kwana yana nema a kansa gaskiya ko yana neman a so shi ba kuma za a taɓa son shi ba. To wayannan su ake so ki yi haƙuri, duk da hasadar da ke tsakaninka da kishin da ke tsakaninka da mutum, to ka yi rayuwarka shi ma ya yi rayuwarsa, ba tare da ka ɗebo zancensa ka kawo ba, don ka ɗan ji ɗan daɗi na ɗan lokaci, kuma ba cire maka wannan hasada za a yi ba daga zuciyarka, ba kuma cire maka wannan kishin za a yi daga zuciyarka ba. Ya ce to lallai Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewar alƙawarinsa gaskiya ne, don haka ka yi haƙuri ɗin nan kai da al'ummarka gaba ɗaya. Wastaghfir li dhanbika, Allah ya ce ka kuma nemi istighfari kai tai kana neman Allah ya gafarta maka zallatin da kai na rayuwa. Ya ce wannan shine mani' laka min tahsili fawzuka wa sa'adatuka fa'amurhu bis sabr. Wannan shine ake umartar ka ka umarce su da shi, domin shi zai janyo musu soyayya, ya janyo musu kwanciyar hankali. Ya ce wannan Shi istighfarin nan shine wanda yake kare ka daga dukkan wani mahzur. Haka shi ma tasbihi ka yi shi da hamdulillahi ta'ala, kana gode wa Allah kususan, ya ce shi ma yana ƙara maka inshirahi sadr, yana buɗe maka zuciya, yana kuma kwantar maka da hankali. Ba wai sai an gama hirar gaba ɗaya ba kuma mutum ya ce astaghfirullah, ai ya zama dole sai na faɗawa wancan wannan zancen. A'a, ka yawaita istighfari akan abin da ka aikata ma baka san ka aikata ba. Bil ashi wal ibkar, a lokacin safiya da yammaci ka yawaita istighfari da yawaita hamdala da tasbihi ga Allah subhanahu wataala, wanda shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya mana wa'annan azkarus sabahi wal masa'i, ya sanya mana zikiri na safe da zikiri na yammaci, wa'anda suna taimakon bawa a rayuwarsa, suna kuma canza masa rayuwar tasa gaba ɗaya da halayyarsa. Sannan shi ma zikiri bil ashi wal ibkar, karatun Qur'ani kansa yana ciki. Ka karanta Qur'ani da safe, ka karanta Qur'ani da yammaci, wannan shi ma yana daga cikin zikiri wa'anda suke da kyau a rayuwa na rayuwa ta bawa da kuma samun ci gabansa. Amma mafi kyawun lokuta su ne wannan safiya ɗin da yammaci a yayin ambaton Ubangiji da yi masa zikiri. Yace innal ladhina yujadiluna fi ayatin lahi bighairi sultanin atahum, ya ce lallai wa'anda suka kasance suna yin mujadala akan ayoyin Ubangiji subhanahu wata'ala ba tare da wani dalili ba, kawai don su ɓata ayar, don su ɓata Ƙur'ani, kawai sai su buɗe tasha guda ta yin aikata irin wannan. Wa'annan suna daga cikin wa'anda ake kiransu a ilimin falsafa ɗin nan da ake yi, suna nan da yawa. Akwai ilimi na falsafa wanda shi mujadala yake yi da Ƙur'ani, mujadala yake da nubuwa ta annabi, kuma za su ce miki su musulmi ne su, amma ilimi ne na kalam, zance ne da zance kawai ake kawo hujjojin, da ra'ayin ƙwaƙwalwa kawai ake kawo wa'annan hujjojin, ba su da wata hujja wacce take ta Ƙur'ani ko ta hadisi. Abu kuma a fakaice kafirci ne, tunda kafirta mutane ake, ana sanya su su nisanta da bautar Allah, su ta ƙaryata abubuwa. Kiga sallah ma sun maida ita exercise, azumi ma su ce wahala ne. Wannan sallar ya take Lailatul Qadr da aka ce ai duk ƙarya ne, ta ina za a samu wani dare da ya fi dare 1000 a duniya alkhairi? Ai su to daga ƙarshe dai ana tafi ana tafi sai a ce miki ai babu ma Allah gabaki ɗayansa. To nan shine abin da suke du Allah subhanahu wataala ya ce irin wa'annan masu mujadala suna yin fito na fito da ayoyin Ubangiji don su kore su a daina amfani da su gabaki ɗaya. Yace bigairi sultanin atahum inna fi in fi sudurihim illa kibir, ba wani abu a cikin zukatansu face girman kai, ma hum bibalighihi, ba su da wani abu da za su iya isa gare shi a wannan aikin da suke yi. Fasta'id billah, Allah ya ce nemi tsari, tir ka nemi tsari da dukkan wa'annan abubuwan da suke aikatawa, ka nemi Allah ya kare ka daga shiga irin wannan, ka nemi Allah ya kare ta daga abota da irin wa'annan mutanen, dan zance ne da su da harshe ne da su dogo, in suka zauna suka dinga jujjuyawa, in suka samu masu ƙaramar ƙwaƙwalwa sai ki ga nan da nan mutum ya amsa ya juya wa Allah subhanahu wata'ala baya. Shi yasa ya ce ka nemi tsari dukkan abin da aka faɗe shi mara kyau bawa ya faɗa, kar ka ce tur da shi, kar ka tsine masa, kar ka lalata, ka gaya masa munanan makalmomi, a'a ka nema masa shiriya ta Ubangiji, kai ma kuma ka nemi tsari da faɗawa da wannan, saboda ba dabarar ka bace ba kuma ƙarfin ka ba ne. Dan haka fasta'iz billah, ka nemi tsari daga Ubangiji subhanahu wata'ala daga dukkan sharri na shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu, ka nemi sharri tsari daga dukkan sharri, dukkan sharri na duniya gaba ɗaya. Yace innahu huwas sami'u, lallai Allah shine mai jin gaba ɗayan sauti na duka duniya, albasiru da kuma mai gani gabaki ɗaya, babu ganin da ya kai na Allah subhanahu wata'ala. Yace khalaqas samawati wal ardi la khalqis samawati wal ardi akbar min khalqin nas walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Nan sai Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labari akan hankali, anna lallai kayi tunani, wai halittar sammai da ƙasai ta fi halittar mutane a gurinku ko kuma a gurin Ubangiji? Yace akbar min khalqin nas fa innan nasi bin nisba ila khalqis samawati wal ardi min asgar ma yakun. Lallai mai hankali zai ce kai, halittar sammai da ƙasai gaskiya ta fi halittar mutum, saboda su manya ne.
Ƙaton guri ne, duniya ce gaba ɗayanta, wannan kuma ɗan abu ne ɗan ƙanƙani, ba wani babban abu ba ne. Ya ce to ka tuna a ranka wannan ɗin da yake halittar sammai da ƙasai ɗin shine ɗin da yake halittar mutane, kuma shi yake kashe su ya kuma tashe su a lokacin da ya so ya tashe su. Don haka subhanahu wata'ala ya ce walakinna aksaran nasi la ya'lamun, lalle mutane da dama ba su amfani da hankalinsu, ba su amfani da tunaninsu. Sai Allah yake daɗa kwatanta mana dai a tauhidinsa, ya ce wa ma yastawi al'a'ma wal basir wallazina amanu wa amilus salihati walal masih. Ya ce lallai baka isa ka haɗa hankalin wanda yake gani da wanda yake baya gani ba, da wanda yake mai imani da kuma wa'anda yake yin kyakkyawan aiki da kuma wanda yake saɓon Ubangiji. Ai ba za su taɓa zama ɗaya ba, babu ko a idon kama ko shafa kai ka san cewar ba ɗaya ba ne. Ba a taɓa haɗa su a guri ɗaya. Ya ce kana mustakbiran ala ibadi, shi wannan dama musi ya kasance yana girman kai akan ibada ta Allah subhanahu wata'ala, yana ɗaukaka ma'asiya akan ɗa'a gaba ɗaya a rayuwarsa. Ya ce to ƙalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne daga cikin mutane suke ɗaukan waɗannan misalan na Ubangiji su yi tunani a kansu. Sai Allah ya ce inna sa'ata la'atiyatan la raiba fiha, lallai ka gaya musu cewar lallai alkiyama za ta zo fa, babu wani shakka a cikinsa. Komin daren daɗewa sai an tashi a duniyan nan, sai alkiyama ta zo, sai an tashe mu ga baki ɗaya, kowa na ciki sai ya tashi, babu wani wanda zai zauna a cikin wannan duniyar, kowa sai ya mutu, sai kuma an tashi alkiyama. Ya ce walakin na aksaran nasi la yu'minun, lallai da yawan mutane ba su yi imani da cewar a cewar za a yi alkiyama ba ko iyama za ta tashi ba. Suna ganin kamar har sai sun tsufa su ma, har sai yanda iyaye suka tsufa suka shuɗe, to su ma sai sun tsufa sun shuɗe. A'a, abin da ake so da bawa ya dinga sawa a cikin lissafinsa ko yaushe ma kiyama za ta iya tashi, shi dai fatansa ta tashi yana mai cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya yarda da su ya kuma aminta da su, ba zuwa ya yi rayuwa a cikin duniya da shi da dabba ɗaya ba. Allah ya kiyashe mu da rayuwar dabbobi. Kin karanta nan? Yawwa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce daga liɗifinsa ga bayinsa da ni'imarsa ga mai girma a kai su, ai shi ne ma ya ba mu dama akan cewar mu roƙe shi da dukkan abin da muke nema na cewar wanda zai zame mana ci gaba ne a rayuwarmu ta duniya da lahira. Ya umarce mu da mu roƙe shi ibada mas'ala da ibada du'a'ul ibada. Du'a'ul ibada ita ce sallan nan da muke yi. Sallah biyar da Allah ya ɗora mana ibada ce a kanmu. Haka kuma azumi kina yi aka ce daga safe har zuwa faɗuwar rana, ai sa'atul istijaba ce, lokacin amsar addu'ar bawa ne. Shi ma a cikin ibada kike roƙi Ubangiji za a amsa. Aikin haji a cikin ibada kike, in kika roƙi Ubangiji za a amsa miki. Sai ibada mas'ala, du'a'ul mas'ala. Du'a'ul mas'ala kuma ita ce wacce muke Allahumma kaza, Allahumma kaza, rabbana kaza, Allah ka mun kaza, Allah ka mun kaza. Wa'annan su ne du'a'ul mas'ala, kina neman ya miki wani abu. Yace wa wa'adahum an yastajibu lahum, kuma Allah ya yi alƙawarin duk wanda ya roƙe shi zai amsa masa. Shine Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ya gaya muku ya Ubangijinku ku roƙe shi zai amsa muku, zai amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, ya ce duk waɗanda suke yin girman kai a yin ibadata sayadkhuluna jahannama dakhirun. Yace sai su zakirin. Yace lallai waɗanda suke yin girman kai akan yi wa Allah ibada, ya ce wa'annan za su shiga wuta ta jahannama suna masu ƙasƙantuwa da kawunansu. To shine nan Allah subhanahu wata'ala yake nuna mana muhimmanci na roƙon shi. In dai kika roƙe shi da siƙa, kika roƙe shi kina mai yadda, kika roƙe shi kina mai tabbatarwa shi ɗin nan shi zai yi, shi zai bayar, kin yadda kin miƙa wuya, to cikin yaddar Ubangiji Allah zai amsa addu'arka, zai kuma tabbatar maka da dukkan buƙatun naka da kake yi. Sannan kar ki manta ki ce ai ni da siƙa ɗin nake, ina roƙon Allah da yarda da komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewar akwai bayin Allah waɗanda Allah yake ba ajiye musu addu'o'insu.
Dukkan addu'ar da kai sai ki ga ba ta karɓu ba. A'a, Allah ya adana miki, ya gane miki alkhairinta ya fi ki same ta a lahira akan ki same ta a yanzu. Wasu kuma Allah sai ya ce alkhairin su ya fi su samu wannan biyan buƙatar a tsakiyar rayuwarsu akan a wannan lokacin da suka karɓi suka roƙe shi. Wasu kuma Allah subhanahu wataala sai ya ce sai a ƙarshen rayuwarsu sannan za su ga wannan amsa addu'ar. Don haka nan yana nuna miki cewar bawa baya taɓa neman daina nema a gurin Ubangiji. Kai dai kai ta yi, kai ta addu'ar, saboda shi ne Allah da ya fi ki sanin alkhairin da ke tare da ke, ya kuma fi ki sanin sharri. Sannan kuma wata addu'ar in kika yi sai ki ga Allah ya zo ya biya miki buƙatar ki ta hanyar kare ki daga wani abu da ya zo ya faru. Sai ki ga mutum an zo an yi accident kuma shi bai yi ƙwarta ne a jikinsa ba, bai ji ciwo ba, ba abin da ya same shi. Shine ma iyayenmu suke faɗa a Hausa su ce ka yi kiwo, idan ka yi kiwo, idan abu zai zo ya faru da kai sai ya faru akan abin kiwon naka. Ba haka suke cewa ba? To wannan duk iri irin wannan. To akwai addu'a dai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba ka taɓa daina yin ta, kuma duk wata addu'a da kika sani mustajaba ce. In dai mutum ya yi ta yana miƙa wuya da yadda da Allah, sai dai kawai amsar ta ke a gurinki shine za ta zo da jinkiri, wata ta zo a farko, wata ta zo a tsakiya, wata ta zo a ƙarshe, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana alƙawarinsa baya taɓa canza. In dai ya riga ya ce zai yi, to kwa zai yi. Tunda ya ce addu'uni astajib lakum, shi ya ce ku roƙe shi zai amsa muku, to ko insha Allahu babu wani abu da zaka roƙa bai amsa maka ba, sai dai in ya gane maka alkhairin hakan yafi, to shi kuma zai kai ka zuwa ga abin da yake mafi alkhairi.
الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فدعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ألم تر إلى الذين سوف يعلمون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا. كذلك يضل الله الكافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala nan yana ƙara mana bayanai akan si'a ta rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala da yawa na falalarsa da tabbata da yi akan wajibi a masa godiya, da kuma kamala ta ƙudurarsa da girman mulkinsa, da kuma cewar ya haɗa halitta ga baki ɗayansu, kuma shi ne wanda ya kammala mana rayuwa, wanda ya cancanci a yi masa godiya a kowane hali na rayuwa aka tsinta. Ya ce kuma dukkanin al'af'al waɗanda suke kyawawa, waɗanda suke suna cikar da tabbatar da rububiyar Ubangiji subhanahu wata'ala. Ya kuma daɗa nuna mana cewar dukkan juyawa na duniya da lahira, al'alamul Alawi was sufli, dukkansu suna jujjuyawa ne da yardar Ubangiji subhanahu wata'ala. Babu wani wanda ya isa ya yi umarni akan wani abu face Allah subhanahu wata'ala. Nan shine ya ce Allahu allazi ja'ala lakumul laila, shine dai Ubangijin nan wanda ya sanya muku a dare domin me? Don ya zama, ya sanya mana shi ya zama baƙi cikin duhuwa, ya sanya litaskunu fihi, don mu yi bacci a cikinsa, mu samu nutsuwa a cikinsa, mu samu arzikin da ke cikin wannan baccin da nutsuwa da samun lafiyar da zukata za su yi da jikin gaba ɗaya. Ya ce subhanahu wa ta'ala wannan hara mubsira, ya kuma halitta mana ita rana ta zama rana haske ce, komai a bayyane kana ganinsa, babu wani abu, kowa zai fita nema, zai fita zumunci, zai fita rayuwa, ka je asibiti, ka je kasuwa, duk da rana. Da daddare kuma kowa ya shiga cikin gida ya zauna, ba zai yi nesa da gida ba. Ya ce inna Allaha lazu fadlin, lallai Allah subhanahu wa ta'ala mai falala ne mai yawa alan nasi akan bayin Allah, walakinna aksaran nasi la yashkurun, amma da yawa daga cikin mutane ba sa godewa Allah akan waɗannan ni'imomin da ya azurta su da su. Zalikum, ya ce shi ɗin nan dai Allahu rabbukum, shine wanda ya cancanci kai masa bauta subhanahu wata'ala, la ilaha illahu, babu wani abun bauta da gaskiya face shi, khaliqu kulli shay, shine mai halittar komai, fa anna tu'fakun, wai ta yaya za ku dinga jujjuya ibada kuna haɗa shi da wani subhanahu wata'ala. Kazalika yu'faku alladhina kanu bi ayatin lahi yajhadun, ya ce dan haka uqubar waɗanda suka juya ayoyin Ubangiji, suka yi ta'addanci akan haka, suka juyar da tauhidi da ikhlasi, dan haka Allah ya tabbatar da azabarsa gare su, kamar yadda ya ce wa iza ma unzilat suratun, idan wai wata sura ta sauka a gabansu, nazara ba'duhum ila ba'din, sai junansu su dinga kallon juna, hal yarakum min ahadin thumma sarafu, sai su dinga kalla wai wani yana ganin su, sai kawai su juya baya su gudu. So sarrafa Allahu qulubuhum, Allah ya ce shi ma ya juya zukatansu, bi annahum qaumun la yafqahun, za su kasance mutane waɗanda ba za su taɓa samun wani amfani a cikin ayoyin Ubangiji ba. Sai Allah ya ci gaba da fankama kansa da yaban kanshi subhanahu wataala, ya ce Allahu alladhi ja'ala lakumul arda qarara, ya ce lallai Allah shine wanda ya sanya mana ƙasa ta zame mana gurin zama, Ta zame mana gidajenmu suke a cikinta, ta zame mana gonakinmu suke a cikinta, za mu yi gini a cikin ƙasa, sannan za mu yi shuka a ciki, sannan za mu yi tafiye-tafiye a ciki, sannan za mu yi rayuwa a ciki. Sannan ya ce wasama'a bina, ya ce sannan kuma ya sanya mana sama ta zame mana rufi a tare da mu muna kallonta. Allah ya sanya ta don mu amfana da haskenta da dukkan alamomin da suke a cikinta wanda suke nusashe mu zuwa ga haske, a mu ga gari a yayin da muka tsinci kanmu a daji ko rashin wuta ko aka tsinci kai a cikin ruwa, da saman nan ake amfani. Ya ce wasawwarakum fa ahsana suwarakum, shine kuma subhanahu wata'ala wanda ɗin nan ya sanya mu a cikin sura mafi kyawu a dukkan halittar da Allah subhanahu wata'ala ya yi, ba halittar da ta kai kyawun halittar bani Adama, kamar yadda Allah ya faɗa ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, lalle Allah ya halicci bayinsa akan siffa mai kyau. Ya ce ta ya zaka gane haka? Yanzu a ce maka ka cire ido ka dawo da kunne gurin idon, ai zaka ga bai maka daidai ba, ko kuma ka ciro kafa ka kai ta kan hannu, hannu ka mai da shi gurin kafa. Dukkan abin da aka canza masa guri sai kin ga bai yi miki ba, domin Allah ya riga ya sanya shi a inda ya dace da shi da hikimarsa subhanahu wata'ala. Ya ce wa razaqakum minat tayyibat, shi ɗin nan dai Ubangiji ne wanda ya azurta mu da abubuwan sha da abubuwan ci da abubuwan da za mu sanya a jikinmu, ya kuma azurta mana aure a tsakaninmu. Dukkaninsu suna cikin ɗayyibat da Allah ya azurta wa bayinsa. Ya ba mu abin sha wanda bila adadin baka isa ka irga su ba, ya zo ya sanya aure a tsakanin miji da mata, ya sanya mana sutura wanda inda ya so sai mu yawo a haka babu kaya a jiki, amma ya sanya mu mu suturce jikinmu da kaya mai kyau, kowa gwargwadon ikonsa. Ya ce ya ba mu kuma ji, ya ba mu gani, sannan kuma ya azurta bayinsa da dukkanin hanyoyi wanda za su samu su ji daɗi a rayuwarsu. Ya ce zalikum, ya ce wannan shine al'amari wanda yake cike da ni'imar Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan kuma shine ɗin Allahu rabbukum, shine Allah nan Ubangijinku. Fatabarakallahu rabbul alamin. Ya ce lallai ta'azama wa kasurat khairuhu, ya girmama subhanahu wata'ala alkhairinsa da ihsanin shi, wanda yake shine mai kula da dukkanin al'amarin bayi, kuma ya ni'imta mu da ni'imominsa. Ya ce bai tsaya a nan ba subhanahu wata'ala, sai ce huwal hayyu, shine dai rayayyen nan subhanahu wata'ala wanda shi ke rayawa kuma shi ma rayayye ne. La ilaha illahu, babu abun bautawa da gaskiya face shi subhanahu wataala. Fad'uhu, ya ce ku roƙe shi ya ku bayin Allah, mukhlisina lahuddin, kuna masu tsaftace masa ibadarsa gaba ɗaya da addininsa, kun tsayar da shi kamar yadda kuka yadda da cewarsa, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Bai umarce mu da yin wani abu ba sai mai yi masa ibada shi shi kaɗai, kuma mana masu tabbatar da ikhlasi a cikin wannan ibadar tare da kore dukkan wata shirka. Sai Allah yake ya ƙara yaban kansa subhanahu wata'ala, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga ubangijin sammai da ƙasai, ubangijin talikai, wanda dukkanin wani kalma ta godiya ta cancanta bawa ya ambata ta gare shi subhanahu wata'ala. Nan yana nuna miki asbabul istijabad da'wa, abin da ke sanya Allah ya karɓi ba addu'ar bawansa shine a farko bawa ya fara da hamdu. Ka yi a farko ka godiya, kai godiya, kai godiya, ka kalli jikinka da inda kake, ka gode wa Allah akan yanda ya maka. Kafin ka faɗo addu'arka, in kana so Allah ya amshi addu'arka, ka fara gode masa. Idan ka yi masa godiya sai ka yabe shi. Idan ka yabe shi, kai yabo, kai yabo, kai yabo ga Allah subhanahu wataala, sannan sai ka zo ka kawo salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayen gidansa da sahabbansa. To idan kai wannan, sannan sai ka jero addu'arka. Wannan malamai suka tabbatar da cewar wanda ya haɗa wannan, to kwa insha Allahu addu'arsa za ta karɓa, za ta karɓa a gurin Ubangiji. Sai Allah subhanahu wataala yake bayani akan umarni da yin ikhlasi a yayin ibada A keɓance Allah shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani ba. Ya kuma zakara mana dalilai da suke akan haka, sai ya yi mana kuma bayani akan hani akan ibada ta wanda ba Allah ba. Shine nan yake cewa kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu, Qul ya ayyuhan nabi, ya kai annabi ka gaya musu, inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillah, ni dama an hane ni na bautawa dukkan abin da kuka kasance kuna ga bautawa wanda ba Allah ba, don haka ni ba zan bauta musu ba. Lamma ja'anil bayyinati min rabbi, a yayin da gaskiya ta zo mini da bayyanannen al'amari ya zo min daga Ubangiji, wa umirtu an uslimu li rabbil alamin, Allah ni ya umarce ni na miƙa wuya gare shi subhanahu wa ta'ala. Yace kamar ana tambayar sa ne shi to waye Allah da aka ce ka miƙa wuya gare shi? Shine nan yake cewa huwallazi khalaqakum min turab, shine dai Allah nan da ya halicci Annabi Adamu mahaifinku daga turbaya, to shi ake so ku bautawa, shi kaɗai ba za ku haɗa shi da wani ba. Summa min nutfa, ya halicce shi daga kuma ɗigo na maniyi wanda shine mafarin kowane ɗa a dukkan duniya, in dai har ya zauna a cikin cikin mahaifiyarsa, to sai da ya bi dukkan waɗannan marhaloli kafin ya zama ɗa, ya zama daga nutfa ya zama alaka, daga alaka ya zama muduga, daga muduga ya zama izama, daga izama aka hura masa ƙaho. Kin ga daga ɗigo ya koma tsoka, daga tsoka ya koma gudan jini, daga gudan jini, daga gudan jini tsoka, daga tsoka ya zama ƙashi, sannan Allah subhanahu wataala ya hura ƙashi rai a kansa. Summa yukhrijukum tifla, shi kuma shi ɗin nan shine wanda yake fito da ku daga cikin mahaifanku kuna masu jarirai, ba ku iya komai ba, ba za ku iya cin komai ba sai abin da aka ƙayyade muku, sannan kuma ba ma haƙori a baki, ba ma iya magana sai yanda aka yi da kai. A yanzu aka ɗauki jinjiri aka jefa shi, ba abin da zai iya yi, ba zai iya tashi daga inda yake ba, ba kuma zai iya komai ba, ba shi da abin da ya sani face kuka. Shi kaɗai ne abin da ba za ka iya hana jariri ya yi shi ba. Ya ce to ya fito da ku kuna masu jarirai. Summa litakunu shiyuha wa minkum man yatawaffa min qabl. Yace haka daga jinjirin nan kuka zama, kuka balaga, kuka girma, har kuka kai me, kuka girma, walitablugu bi hazil atwar, daga wannan har kuka kai ajalin musamma, kuka kai shekaru waɗanda Allah ya ɗeba muku, har kuka kai shiyuhan, kuka kai shekara 40, 50, kun zama shaika, kun zama manya. Wa minkum man yutawaffa min qabl, a cikin ku akwai waɗanda suke mutuwa tun suna jariri, akwai waɗanda suke ma mutuwa tun suna cikin aibarinsu, waɗansu kuma sai sun tasa sun shekara 1, 2 su mutu, wani sai ya kai shekara 50 ya mutu, wani sai ya kai 60, wani 100, wani har sama da 100 ma. To shine abin da Allah subhanahu wataala yake faɗa, ya ce duk wannan yana gaya mana ne la'allakum ta'qilun, domin mu yi hankali, mu yi tunani, mu yadda cewar ba mu isa mu yi wa kanmu komai ba. A yanzu Allah subhanahu wataala in ya ce kame, zaka kame, baka isa ka iya yi wa kanka wani abu ba. To ta ina har kake da neman wai ka saɓa wa wanda shi ya yi ka, wanda kuma shi ke da duk jujjuya al'amuranka yana gare shi, shi ne zai iya kashe ka, shi zai raya ka. Ya ce kuma subhanahu wata'ala huwa alladhi yuhyi wa yumit, shi ɗin nan dai shine wanda yake kashewa, yake rayawa, kuma sannan ya kashe subhanahu wata'ala. Yace wa ma yu'ammiru min mu'ammirin wala yanqusu min umrihi illa fi kitabin. Yace babu wani wanda zai shekaru a rayuwarsa da wata shekara kuma ko ya rage wani abu daga cikin shekarunsa face an rubuta hakan a cikin littafinsa. Alallahi wa alal zalika alallahi yasir, wannan abu ne kankani a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Yace fa idza qada amran, shi ɗin nan dai subhanahu wata'ala shine wanda idan ya tabbatar da al'amari zai ce masa fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, ya ce wa abin ya kasance kuma ya kasance, babu wani wanda ya isa ya canza umarnin Ubangiji. Iya wa'annan ayoyin sun sanar maka da Ubangijinka waye shi, sun gaya maka shi ke rayawa mai halittawa, sun gaya maka dukkanin abin da ya cancanci ka gode masa, ka tsaya a matsayinka, ya tsaya a matsayinsa, ka tsayar da shi a inda ya dace, ka bauta masa da dukkan hanyoyin da ya umarce ka ka bauta masa. Yace alam tara ilal ladina yujadiluna fi ayati llahi anna yusrafun alladhina kadzabu bil kitabi wa bima arsalna bihi rusulana fasawfa ya'lamun. Kin karanta su?
Na'am. To Allah subhanahu wata'ala sai yake daɗa gaya mana hali na wa'annan ɓatattun mutane da juya kai da suke yi. Ya ce wa'anda suka kasance suna yin ja'in ja da ayoyin Ubangiji, anna yusrafun, wai ta ina za su juya baya. Alladhina kazzabu bil kitabi, ya ce wa'anda suka kasance suna ƙaryata littafi, wa bima arsalna bihi rusuluna, da abubuwan da Allah ya turo da annabawansa da su, fa sawfa ya'lamun, ya ce za su sani ne a gaba. Idhil aghlala fi a'naqihim, Allah subhanahu wata'ala ya ce to me abin da za su sani din? Yace za a sanya sarƙa ta wuta wacce za ta biyo ta cikin maƙogaransu, ta wuyansu, la yastati'una haraka, ba za su iya yin motsi ba. Al aglali was salasil, dukkanin wani nau'i da kika sani na sarƙa, yushabuna fil hamim, a jasu zuwa cikin wuta ta jahannama, su wa'annan da suka juya wa Allah baya suka kuma ƙaryata dukkanin al'amari na Ubangiji. Bayan an ja su, ya ce thumma finnari yasjarun, sannan kuma a cikin wannan wutar za su dawwama su zauna a cikinta. Lahum ainun ma kuntum Wa yuqal, sai kuma ya ce lahum mene? Yawwa. Summa qila lahum aina ma kuntum tushrikun, sai a ce musu wai yaya ina ku ya kuka kasance a yayin da kuke yin shirka, min dunillahi, kuke hada Allah tare da waninsa. Qalu dallu anna, sai su ce a'a, su ba su ba ne, wasu ne daban suka batar da su. Bal lam takun tad'una nad'u min qabli shay'a, wai su ba su kasance ma suna bautawa wani abun bauta ba kafin wannan ranar. Kin ji ƙarya, sun ƙaryata abubuwan da suka kasance suna yi. Wannan yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya ce bayi da kansu za su yi wa kansu shaida, domin mutum zai iya ƙaryata abin da ya yi, to amma gabansa ba za su yi masa ƙarya ba. Ya ce kazalika yadullillahu alkafirin, da haka Allah subhanahu wataala yake batar da kafirai. Kazalika dalalil ladhi kanu alaihi, wannan shine batan da suka kasance suna yi a cikin duniya wanda yake bayyananne. Hatta innahum bi anfusihim yaqurruna bi butlanihi, su da kansu a ranar lahira da kansu za su ce abin da suka yi riko da shi abu ne bataccen abu ne. Kuma Allah zai ya daɗa bayyana mana ma'anar faɗin sa, wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka'a in yattabi'una illa dhanni. Yace duk waɗanda suke biyewa shugabanninsu ko kuma ababen bautansu ba wani abu suke biyewa ba illa zato kawai. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ya ce a ranar alkiyama ne za ku kafircewa dukkanin ababen bautarku. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa ƴan wuta, zalikum, ita wannan azabar, bima kuntum tafrahuna fil ardi, ya ce a sabida yanda kuka zama rayuwarku ta duniya kuna cikin farin ciki da murna, bi ghairil haqqi, akan riko da rashin gaskiya, wa bima kuntum tamrahun, ya ce sabida haka aka sanya ku a cikin dawwamamman farin ciki. Da ba kuna farin ciki ba a rayuwarku ta duniya, to yanzu ma wannan ya kasance muku farin ciki. Falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, ai a lokacin da annabawa suka zo musu da bayyanannen al'amari, farihu bima indahum min al-ilmi, sai suka dinga cewa su nasu da suke riko da shi shine farin cikin su, wanda annabi ya zo musu da shi ba sa maraba da shi, ba sa farin ciki da shi. Shine Allah subhanahu wataala ma yake daɗa gayawa jama'a da suka yi murna da abin da Ƙaruna ya samu, ya ce la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin, kar ku yi murna domin Allah baya son murna irin wannan ta ɗagawa da girman kai. Yace wa hazi huwa al-farhul mazmum, wannan shine murna wacce take mara kyau, irin wacce Allah ya gaya wa 'yan wuta su ci gaba da yi a cikin wutar su da za su ɗanɗane ta. Yace amma akwai farin ciki wanda yake mai kyau, wanda Allah subhanahu wataala yake so bawa ya yi shi, kamar yadda ya faɗa, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Yace shine da falalar Ubangiji da rahamarsa, ai a haka ake so bawa ya dinga murna. Idan falala ta same shi ya yi godiya ya kuma ji daɗi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin ma sujudi shukur, idan ya samu farin ciki ya ji daɗi sai ya yi wa Allah sujjada yana godiya gare shi.
Ba ya kunna waƙa yana disco yana jin daɗi cewar yau ranar farin ciki ce ba, ranar murna. A'a, shi da bautar Ubangiji yake cika murnarsa, yake cika farin cikinsa. Kuma haka mu ma yake umartar mu, dukkan abin farin cikin da ya same ka, abu na farko da ake so ka yi wannan sujjadar, ka nuna wa Allah cewar ka ji daɗi akan abin da ya yi maka. Ya ce adkhulu abwabu jahannam, udkhulu abwabu jahannam. Allah subhanahu wata'ala ya ce muku ku shiga, su ƴan wuta su shiga cikin wannan ƙofofin na wuta, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin ta. Fa bi'sa maswal mutakabbirin. Ya ce lallai turda makoma ta wa'anda suke masu girman kai ga Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ci gaba da tasliya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce fasbir inna wa'adallahi haqqun. Ya kai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi haƙuri akan abubuwan da kake gani ko da abubuwan da ake maka. Inna wa'adallahi haqqun, ya ce lalle alƙawarin Ubangiji gaskiya ne. Fa imma nuriyannaka ba'dallazi na'iduhum, za mu nuna maka wasu abubuwan daga cikin abubuwan da za mu yi musu a rayuwarsu ta duniya na dangane da azaba, aw na tawaffayannaka, ko kuma Allah ya ɗauranka kafin lokacin da zai musu uquba. Fa ilaina yarji'un, kuma za su dawo gare mu kuma mai musu hukunci daidai da aikinsu. Shine nan Allah yake daɗa tabbatar mana a cikin surati Ibrahim, ya ce fala tahsabanna Allah gafilan amma ya'malu zalimun. Kada ku taɓa tunanin wai Ubangiji ya manta da abin da azzalumai suke yi. A'a, yana sane. Inna ma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Kadai yana jinkirta musu ne zuwa lokaci wanda za su zo ido ya raina fata. Don haka dukkan abin da Allah yake kika ga ya ƙare kafirai suna yi, ba wai gagararsa suka yi ba, yana ƙyale su ne, akwai lokaci, yana ba su dama ko da za su tuba ko da za su dawo kan daidai. Shi yasa yake daɗa nuna annabi ya ƙara haƙuri, kuma dukkanin abin da ya alƙawari gare shi ya gan shi, kuma saura ma gashi mu ma muna gani kuma muna kan gani akan gaba. Allah subhanahu wata'ala yana daɗa nuna mana zai ƙasƙantar da kafirci da kafirai in dai har muka yi riko da Allah subhanahu wata'ala, muka maika wuya gare shi, muka maida dukkan lamuran mu gare shi, to kuwa shi ma ba zai ƙyale mu a haka ba, zai ba mu nasara. Allah ya ba mu ido na basira. Kin karanta ne? In kika karanta nan sai mu tashi. Eh to kai.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون. الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم.
وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين. فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا. سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara bayanai akan hali da kuma girma ta mu'jiza ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala da kuma makoma kamar yadda ya gabata makomarsu da kuma yanda Allah ya cancanci a gode masa a kuma bauta masa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tasliya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ya ƙara haƙuri, dukkan abin da ya masa alƙawari zai gan shi kuma zai tabbata. Sai Allah ya ɗora yake cewa walaqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsushum alayk. Allah subhanahu wata'ala yake gaya masa cewar an aiko da annabawa kafin ka da yawa, masu yawa zuwa ga jama'a su kira su zuwa ga bautar Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya ce minhum man qasasna alayka, a cikin su akwai wanda muka baka kissar su, muka baka labarin su kamar yadda Alƙur'ani ya bamu labari. Wa minhum man lam naqsus alayk, daga kuma cikin su akwai waɗanda Allah bai bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin su ba, don haka aka ce suna da yawan da bamu san su ba gaba ɗaya. Wa ma kana li ahdin minhum, yace babu wani da ya cike cikin su da ya isa an yi ati bi aya, ya zo da wata aya daga cikin ayoyi na ji ne ko na hankali ne, illa bi idnillah, sai Allah ya saukar musu da wahayinta, ya ba su umarnin su faɗa. Don haka ba sa ƙirƙiran abu da kan kansu wai a kan su annabawa ne su faɗa, a'a, sai abin da Allah ya umarce su. Fa idza jaa amrullahi, idan kuma al'amarin Ubangiji ya zo na rarrabawa tsakanin annabi da mabiyansa, qudiya bainahum bil haqqi, Allah yana yin hukunci a tsakaninsu da gaskiya. Wa khasira hunalika, a lokacin ne wa'annan suka yi asara za su tabbatar da asarar su, su kuma su fada a cikin bata. Yace Allah subhanahu wata'ala, Allahu alladhi ja'ala lakumul an'ama litarkubu minha, yace shine dai ubangijin nan wanda ya sanya muku, ya sanya, ya halitta muku dabbobi na ni'ima, litarkubu minha, a cikin su akwai wa'anda kuke hawa kamar su doki, su jaki, wa'anda kuke hawan su ku yi tafiye-tafiye da su ko ku dora musu kaya. Wa minha ta'kulun, a ciki kuma akwai wa'anda kuke ci ku ji daɗi. Walakum fiha manafi'un, yace haka kuma a ciki ɗin dai, a cikin cin da kuke yi akwai fa'idodi da dama, tunda za ku ci naman su, sannan kuma za ku amfana da gashin su, ku yi sutura, ku yi abin zama, ku yi abin hawa du a cikin su. Yace wal tabligu alaiha hajatan fi sudurikum, haka kuma za ta isar da ku zuwa ga guri mai nisa wanda ku ba za ku iya kai kawunan ku ba da ƙafafunku. Wa alaiha wa alal fulki tuhmalun, akan su ne su dabbobin nan da kuma waɗanda suke na jiragen ƙasa da motoci kuke ɗaukan kayayyakin ku, ku yi abubuwan da kuke so, ku kai su inda kuke so. Wa yurikum ayatihi, yace lalle Allah yana nuna muku ayoyinsa da dama domin duk ku san shi, ku ƙara keɓance shi da ibada. Fa ayyu ayatin lahi tunkirun, yace to wace irin ayoyi ne da Allah ya nuna muku wanda kuke ƙaryata ba ku yadda da su ba. Yace afalam yasiru fil ardi fayanzuru, yace wai shin wayannan mutanen da suke ƙaryata a annabawa da annabtarsu ba za su yi yawo a duniya su je su Ga abubuwan da ya faru ba na dangane da waɗanda suka zo kafin su, kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, su ga hukuncin da Allah ya saukar akan bayinsa waɗanda suka zo kafin su, fama agna anhum ma kanu yaksibun, su ga cewar duk abin da suka mallaka na rayuwarsu fa bai isar musu ba, bai kuma kare su ba daga abin da Allah ya niyyar saukar musu. Falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, a yayin da annabawa suka zo musu da bayyanannen al'amari na dangane da ilimi mai amfani da shiriya bayyananniya, farihu ma bima indahum min ilmi, sai suka dinga murna akan abin da suke da shi na dangane da ilimi. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, Allah subhanahu wata'ala ya saukar musu da abin da suka kasance suna yi, suna juyawa baya, Allah ya saukar musu da azabarsa. Falamma ra'au ba'suna, a yayin da suka tabbata sun ga wannan azabar ta Ubangiji, sai suka me? Qalu amanna billahi, sai suka dinga imani da Allah wahdahu, suna masu kaɗaita shi, wa kafarna bima kunna, suka ce sun kafurta da dukkan abin da suka kasance suna yi na dangane da kafirci, wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, suka dinga cewa wai ai sun kafircewa dukkan abin da suka kasance suna bautarsa na dangane da shirkar da suke ta bautar gumaka da dukkanin abin da suke bautawa, suka ce sun riga sun fasa, sun daina, sun dawo kan hanya ta Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce afalam yakum yanfa'uhum imanuhum lima ra'aw ba'sana, ya ce to ta yaya a imanin nan zai musu amfani bayan ba su yi shi a farko ba, sai da suka ga azabar Allah subhanahu wata'ala ta sauka a kansu. Wa hazihi sunnatillah, ya ce wannan kuma al'ada ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala, allati khalat fi ibadihi, wadda ya tabbatar da ita a sauran bayinsa subhanahu wata'ala. Ya ce baya tseratar da bawa daga azaba a yayin da ya yi imani a lokacin gargara. Allah subhanahu wata'ala baya karɓan wannan imanin, sai dai mutum ya yi shi da zaɓi, yana mai yadda. Ya ce wala munjiyan lahum min al'azabi, ba wanda zai tseratar da su daga wannan azabar. Wa zalika li'annahum imanin darura, saboda sun yi imani ne a larura a lokacin da suka shiga wani matsi, ba su yi mai imanin mushahada. Wa innamal imanin nafi'a, wanda Allah ya ce shi imani mai amfani shine wanda yake tseratar da bawansa daga wani tashin hankali. Huwal imanin ikhtiyari, shine imanin da mutum yayi da zaɓin kansa, ba tirsasa shi aka yi ba, ba sa shi aka yi dole ba, ba wani dalili ne yasa ba, kawai a ra'ayin kansa yau ya tashi ya ce zai je ya shiga cikin addinin musulunci. Allazi yakuna imanan bil ghaibi, wanda yayi imani kuma da gaibu, wa zalika qabla wujudi qara'inil azab, ba tare da wata azaba da ya gani ba ya samu ya shiga imani, ya shiga musulunci. To wannan shine Allah yake maraba da shi. Yace amma su kuwa fa wa khasura hunalika, sun riga sun yi asara, sun fada cikin azaba ta Allah subhanahu wata'ala. Su suwa kenan? Alkafirun. Allah subhanahu wata'ala ya ce sun yi asarar addinin su, sun yi asarar duniyar su, sun yi asarar lahirar su. Babu wani asara wacce ta kai irin asara ta lahira, mutum ya rasa lahirarsa gaba ɗaya. Balla budda min kusranin yashqi fil azabi shadid, dole wanda ya yi asara kuwa ya tabbata ya shiga cikin azaba wacce take matsananciya, sannan kuma da dawwama a cikin wannan azaba, wal iyazu billahi. Allah ya kare mu daga sharrin wuta, ya kare mu daga kafirci, ya kare mu da ya nesanta mu da dukkan hanyoyin da za su kai mu ga saɓawa Ubangiji ko kafirce masa, ya kuma ba mu harshen gode wa dukkan ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da su, waɗanda suke a bayyane da waɗanda suke a ɓoye. Allah ya ba mu harshen gode masa domin ya ƙara mana da ni'imarsa subhanahu wata'ala. Wannan shine ƙarshen sura ta Suratul Ghafir, Suratul Mu'min, kamar yadda na faɗa tana da wa'annan sunaye guda biyu. Wannan shine ƙarshen wannan sura mai tarin albarka wadda ta fayyace mana abubuwa da dama a ciki. Da wannan muke fatan Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji a cikin wannan sura, wanda muka faɗe shi daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda kuma muka faɗe shi ba daidai ba Allah ya gafarta mana, Allah ya biya mana dukkanin buƙatunmu, Allah ya ƙara mana hasken Alƙur'ani, Ya ƙara mana fahimta ta Alƙur'ani, ya ƙara mana jin daɗi na Alƙur'ani, ya amfanar da mu da Alƙur'ani a cikin Ramadan da bayan Ramadan gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. To Allah ya amfanar da mu, Allah ya ba mu lada, Allah ya iya mana, Allah ya ba mu haƙuri da juna, Allah ya amfanar da mu da wannan wata na Ramadan, yanda Allah ya haɗa mu a wannan guri, Allah ya haɗa mu a aljannarsa, Allah ya datar da mu rahamarsa, Allah ya iya mana abin da ba za mu iya ba, Allah ya taimake mu a tarbiyyar yaranmu, Allah ya sauƙaƙa mana wannan rayuwa, dukkan wani kunci da tsanani da muke ciki, Allah kai mana sauƙi da rangwame a cikinsa. Allah ka ƙara wa shugabanninmu lafiya, ka ba su haƙuri da juriya a kanmu, Allah kuma ka ba su tausayi a kanmu, Allah ka ba su ikon tausaya mana domin su fitar da mu daga cikin wannan tsanani da muke ciki. Allah ya fitar da ƙasarmu daga halin da take ciki, Allah ya ‘yanta mu, Allah ya biya mana buƙatu na rayuwa, Allah ya taimaki dukkan masu taimakon mu, Allah ya inganta mana rayuwarmu, ya ba mu lafiya. Akwai masu ciki da suka nemi addu'a, Allah ya sauke su lafiya, Allah ya sauke su lafiya. Waɗanda suke neman su ma aure, Allah ya ba su. Waɗanda suke cikin gidan auren, Allah ya zaunar da mu, ya ba mu albarka a cikin rayuwar auren, ya inganta mana zuri'a, ya musu albarka. Iyayenmu da suka mutu, Allah ya ji kansu. Waɗanda suka rage mana, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ba su haƙuri da mu, Allah ya ba mu haƙuri da su, Allah kuma ya raba mu da su lafiya. Allah ya inganta mana tarbiyyar yaranmu, ya musu albarka. Allah ya iya mana a wannan rayuwa. Zawarawan cikin mu su ma Allah ya azurta su da mazaje na gari, ya aurar da su a inda za su zauna, sai mutuwa ce za ta fitar da su. Allah ya sauƙaƙa mana tsananin da muke ciki. Marasa lafiyar mu, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙara mana lafiyar da za mu gode masa, lafiyar da za mu yi bauta. Allah ya ba mu ikon bauta masa ta hanyar da ya yarda a bauta masa. Allah ya nisanta mu daga ɓata, ya nisanta mu daga fajirci, ya nisanta mu daga ƙarya. Allah ya raba mu da ƙyashi da baƙin ciki da muguwar rowa. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Rabbana la taj'alna fitnatan ma'al qawmi zalimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Ni da lafiyata. Shirin Ni da lafiyata. Ni da lafiyata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna farin cikin gabatar muku da wani sabon shiri mai taken Ni da lafiyata.
Amax Abu Yasir Multimedia ta bullo and Communication Services, tashar al'umma.
Ni da lafiyata. Shiri ne da zai dinga yo muku bincike akan cututtuka da kuma baku shawarwari yanda za ku kare kanku daga kamuwa daga cututtuka da kuma magance cututtuka da wasu da dama, duk a cikin shirin Ni da lafiyata. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin tashar mu ta Abu Yasir Multimedia and Communication Services, wato Amax Online TV, tare da ni Asiya Musa Sani. Ni da lafiyata.
Amax Abu Yasir Multimedia ta bullo and Communication Services, tashar al'umma. Amax.